Akwai maganan nan da naga ana ta yawo da ita, zancen cewa mai waƙa ya ci mutuncin abun nan Malami.
malami.
Wannan abun ni ɗaure man kai yake fa. Ba malami aka ci mutunci ba, dan siyasa ne fa. Sadda ake ci, sadda duk wani malami, ba ga malamai suna ta wa'azin su ba, Suna ta harkokin su.
Akwai su.
Da haka don Allah ina son mutane ku riƙa yin adalci. Kuma idan misali a takali malami ne, duk duniya a Afirka ba mu san waɗanda suka fara wannan abun ba sai masu ƙarya sunna. Ba mawaƙa suka fara zagin malamai ba, malaman su ne suka fara zagin malamai yan uwansu, su kalli waɗanda ba su ƙungiyarsu su zage su, su wulaƙanta su, su ci masu mutunci. Amma kar ku ɗauki alhakin mawaƙa. Yau inda za a samu wani mawaƙi ma ya yi wannan abu ya ci mutuncin malami, kahin ya yi ga malami aka fara jin wannan maganan. Malami yana da daraja, yana da mutunci, yana da kima. Amma ina so in tambaye ku, duk Najeriya akwai, kai duk Afirka ma, akwai malami mai yawan 'ya'yan Shehu Tahir Usman Bauchi da yawan 'ya'ya mahaddata da yawan ɗalibai mabiya da kuma wanda ya kwashe tsawon irin wannan shekaru yana hidima ga addinin musulunci, ga ya mahaddacin Qur'ani, akwai kamashi?
Babu. Ƙwarai ku. A'a.
To duniya suwa suka fara zagin shi? Jahilai ke zagin shi ko malamai?
Malamai na wani ɓangare.
To waɗanda suke zagin nan 'yan ƙungiya ne. To yanzu kuma su za su zo su suna tsammanin wannan abin su kuma ya ci gaba da mutunta su. Saboda haka don Allah ku yi adalci, ba malami aka zaga ba, ba kuma fannin malanta ba ne, saboda ai ga malamai nan birjit aka tsallake shi. Wannan cece ku ce da kuke ta yi, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, duka ƙara zudda girma kuke. Yanzu inda gaske ne zagin malami shi kuke magana kan shi, me ya hana irin waɗannan mu ji kuna magana kansu? Bismillah.
Dan haka aqidan muka shi da kyau, Shehu Ahmad Tijani arne ne, zindiki ne, kafiri ne, ko shakka ba mi game da haka. Duk wanda ya bi shi akan aqidarsa ta Tijjaniya, wallahi kafiri ne. Ku shi da kyau, kuna faɗa kuna yawan maimaita muna kafirta musulmi.
To kun ji ai sun ce wannan kafiri ne kuma malami ne da ba mai yawan ɗalibansa.
Ƙwarai ku.
Haka ne? To sai kuma suke magana ɓangaren malamansu su kuma na ahli sunna, su kuma a riƙa girmama su. Da haka da kaji an ce a girmama malami, nasu suke nufi. Bari ku ji. Ce suka yi ko mai laifi ne, ko an gano yana da kuskure, in dai ahli sunna ne to a girmama shi. Bari ku ji.
Ahalus sunna matasa, mu yi taka tsantsan da tuɓewa juna zani a kasuwa. Kun gane magana ko sai na masara? Mu yi taka tsantsan da kwancewa juna ne zani a kasuwa. A wayi gari wani matashi cikin matasan ahalus sunna ya fito ya duba wani babban malami cikin ahalus sunna ya ci mutuncinsa, ya ba magauta makiya ƙofa su ci mutuncin malaman sunna. Wannan ba daidai ba ne, ko da ko kana ganin kurakuran malami. Ba na so in buɗe magana.
Ai ka buɗa ta mun gane. Ba magana baka sa buɗa bane, ai ka buɗa mun gane. To tambaye shine yanzu, kun gane yanzu in kaji sun ce a girman malami, dan ƙungiyar su suke nihi? Kaga cewa cikin inda ko da yana da kuskure, inda yana cikin ahlus sunna malaman su, to shi ka a taba shi. Amma kuma daidai ne su kuma su ci mutuncin wani. Ina fata an gane tsarin. Sun yarda su ci mutuncin kowa, amma su kuma nasu na ɓangaren su kan wanda aka ci mutuncin shi. Kuma hatta wannan siyasar da kaga suna hargowa a kai, su fa asali a aƙida su ita siyasar kanta kafirci ce, ba su yarda da ita ba. A wurin su a aƙida su kafirci ce. Kawai abin da ya shigar da su yanzu hanya ce da za a samu kuɗi. Amma a ƙa'idar su abin da ke rubuce a littattafan su, yin tan haramun ne. Bari a karanta muku kuji, bari a kunna muku wasu daga cikin su.
Da miskala zarradiya tsari ne wanda bai dace da ɗan adam ba ko miskala zarratin. Hasali ba ɗan adam ba, ko kare wanda ba shi da mutunci da yanci a cikin dabbobi da halittun Allah, bai kamata a gudanar mishi da demokuraɗiyya ba.
Mai jefa kuri'a kafiri ne under democracy. To me yasa ka jefa kuri'a? Me kake so? Me kake so da ka jefa kuri'a? Me kake so? What do you want to establish? Da ka jefa kuri'a, what do you want to establish? Kafirci. Jefa kuri'a is kafirci. In conclusion, duk ɗan siyasa na Najeriya.
To yanzu saboda Allah, wanda ke da wannan aƙida, wannan fa shine aƙidar su ta ƙarya, suna ba su yadda cewa ma ita siyasar gaba ki ɗaya kafirci suke kallon ta. Amma me yasa yanzu suka lallabo suka shigo? Saboda hanya ce da za a samu kuɗi. Da haka duk malamin da kuka ga an taɓa a ɓangaren siyasa, don Allah ku bace an taɓa malami, ba a kan malanta aka taɓa shi ba. Ai shi wannan wanda ke waƙa ya daɗe yana waƙa, amma kuma baka taɓa jin haka kawai ya je ya tada malami zanne ko yana wa'azi ko mai darasu ko wanda ya zama harka addini yake a harka addinin kawai ya je ya mashi waƙa ya taɓa shi ba ku taɓa ji ba.
Ƙwarai ku.
Duk da dai har yanzu ba gane da wanda yake ba. Har yanzu ana ta bincike dai, ana ta bincike, ba gano kowa ne ban sami ba.
Bai faɗi suna ba.
Ana ta bincike har.